Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da My New Science School cikin sabon wani darasi masu suna My Dictionary. Waɗannan darussa ne da za mu riƙa kawo muku a kalamai, mu fassara su, mu ba ku misalin su a cikin jimla. Waɗannan darussa mun fara yin su a baya, sai dai wannan karo za mu sabunta su ta yadda za ku fi sauƙi, ko kuma mu ce mu amfani da sabbin hanyoyin da za mu yi muku bayani domin ku fahimci waɗannan kalamai da muke fassara su da kyau. A wannan karo ɗin hallo za mu fara daga kalamai waɗanda suke mafiya sauƙi, muna haurawa zuwa sama-sama, ko kuma in ce kalaman da aka fi amfani da su yau da gobe a cikin Turanci, ta yadda aƙalla dai za ka samu abun da za ka fara tattaunawa da shi yayin da kake a cikin koyo. Waɗannan darussa ba darussa ne da za su ɗauke maka ma'ana buƙata na darussan first step da second step waɗanda muke koyarwa na ƙa'idojin koyon Turanci ba. Dalili da ƙa'idojin koyon Turanci mun bar su duka a cikin waɗancan darussa waɗanda muka sa musu suna first step da second step da sauransu. Don haka bari mu je kai tsaye cikin wannan darasin. A irin waɗannan darussa ɗin muna amfani ne da sashi-sashi, ma'ana mun raba darussan kashi-kashi, muka ce musu suna chapter. Idan muka ce chapter a nan, muna nufin wani ɓangare ne, ko kuma in ce shafi ne na wannan darussa. Ma'ana za mu ɗauki, da yake kalamai ne za mu koyar, sai muka ɗauki kalaman muka kasafa su kashi-kashi. Wannan kashi da za mu yi magana a kansu yau su ne kashi masu suna two letter word, ko kuma sunan kashin shine two letter words. Abin da yake nufi shine kalamai ne waɗanda suka ginu da kawai baƙaƙe biyu. To amma daga ɗaya zuwa biyu duka mun sa su a cikin nan. Ma'ana akwai wasu kalamai waɗanda kawai baƙi ɗaya ne. To za ka gan shi yau a cikin wannan darasin. To don haka sashi muna nufin ɓangare irin waɗannan kalamai da za mu kawo muku a cikin darasi. Wataƙila in muka shiga sashi ɗaya za mu yi darussa da yawa akan irin waɗannan sashi. Kamar misali nan kalamai masu baƙaƙe biyu kacal, za mu iya yin darasi biyu ko uku a kansu. Sai muka ce waɗannan darussa ɗin za mu sa musu suna su kuma lessons. Ma'ana kana iya samun sashi, sannan a sashi za mu yi darussa a cikinsa. Don haka yanzu idan muka yi, idan muna sashi na farko sai muka yi darussa kamar biyar, sai muka zo sashi na biyu, sai mu maida kuma mu fara sa sunan darasi na farko. Ma'ana za mu yi sashi na biyu, darasi na farko. In ka haɗa duka za ga muna da darussa guda shida ne daga na farko. Ma'ana sashi na farko da sashi na biyun da muka yi darasi ɗaya zai zama muna da darussa shida. Da mutum mu samu muku sauƙi yadda za ku gane wani darasi kuke ko kuma darasi na nan kuke, muna amfani da episode. Wannan episode yana nufin gaba ɗaya darussa nawa ne daga na farko. Abin da dai muka rubuta a cikin nan kenan. Don haka idan ka dubi wannan kana iya gane darasi na nawa kake. Kuma in kana so ka koma baya, ka san darussa nawa za ka tarar in ka koma baya. Waɗannan abubuwa duka mun bar su a cikin wannan wuri, yadda bayanan nan za ka iya ganin su a wannan wuri gaba ɗaya. Ma'ana idan ka duba nan sama za ka komi da komi a cikin kowane darasi. To, in har kana buƙatan waɗannan darussa ɗin, ma'ana kana so ka je ka koma ka fara daga na farko, kana iya samun waɗannan darussa ɗin har kullum a playlist nasu mai suna My Dictionary, sannan a cikin channel namu mai suna My New Science School. Kada ka manta ka yi subscribing, ka buɗe notification domin samun duk wani abun da muka ɗaura, ko kuma duk wani darasin da muka ɗaura a wannan channel. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu bari mu fara darasin gadan-gadan. Kalmar da za mu fara da ita ita ce kalma mai suna A, ko kuma in ce kalmar da aka gina ta da baƙi ɗaya kawai. Wannan baƙin shine A, shine baƙin kuma shine kalmar. Don haka idan muka ce ma A kalma ce a cikin Turanci, me take nufi? Kalmar na nufin a ma'ana ɗaya.
Wasu lokuta idan ana magana, daga maganan kana iya fahimtan mutum yana nufin abu da yawa ne ko ɗaya. So muna amfani, ko kuma in ce a Turanci ana amfani da waɗannan, ko kuma in ce da wannan kalma ta a domin a yi nufin abu guda ɗaya. Waɗannan darussa na My Dictionary a farko-farkonsu, ko kuma in ce kalamai da suke zuwa da ma'ana misali baƙaƙe ɗaya, in ce baƙi ɗaya ko kuma baƙaƙe biyu, ba lalle ne su bada ma'ana su kaɗai ba. Ma'ana ka ce kawai za ka fassara su kai tsaye, fassaransu ba lalle ne ya zo da ma'ana ba in ba dai ya zama a cikin bayani ne ba. Idan zan maka misali domin ka fahimta da kyau, sai in ce kamar a Hausa muna da kalma wacce take nufin, ko kuma kalma kamar ka ce mana. In na ce mana da muke ƙarawa a ƙarshen magana, kamar misali ka zo mana, wannan mana ɗin in na ce ka yi wa wani bayani menene yake nufi, ka ga na haɗa ka da aiki in ba dai Hausar ka ta nuna da kyau ba. So wannan kalamai da suke zuwa da baƙi ɗaya ko kuma wani lokaci baƙi biyu, wasu kuma baƙaƙe uku, ba sa ɗaukan cikakken ma'ana sai sun haɗu da wasu kalaman a cikin jimla. Don haka a nan idan na ce a, ina nufin guda. To ana amfani da shi ne gaban sunan wani abu. Hakan sai ya sa kana nufin wannan abun ɗaya ne. Kamar a nan aka ce pen, ma'ana alƙalami. Idan na ce a pen, ina nufin alƙalami ɗaya, ko kuma ce gudan alƙalami, ma'ana alƙalami guda ɗaya. To in na sa a cikin jimla yanzu, tunda mun gane a na nufin abu ɗaya, sai na ce I have a pen. I have yana nufin ina da, a pen alƙalami ko kuma abin rubutu ɗaya. To in na ce I have a pen, ina da abin rubutu ɗaya. Na gaba shine she saw a cat, ma'ana ta ga mage. Ta ga mage. Amma a nan in zan fassara shi ko kuma aikin shi a nan yana nufin an ga mage guda, ma'ana ta ga mage guda. So a cikin Turanci su suna amfani da wannan a domin su nuna abun fa guda ɗaya ne. Wannan shine kalmar mu ta farko. Kalma ta gaba ita ce I. Wannan I baƙi ne, amma shi kaɗai yana nufin kalma. Idan na ce I, kamar yadda na fara ko kuma nake ta faɗa a cikin darussanmu na First Step, I na nufin ni kaina da ke magana. To idan kana so ka sa magana, kana so ka yi magana a cikin jimla, idan ka ce I kana nufin kai kanka. A nan idan na ce I am ready, ma'ana a shirye nake. I yana nufin ni, am na nufin ina, ready na nufin shirye. Na ce I am ready, kamar na ce ni ina shirye. Sai kuma kalma, ko kuma in ce sai misali na gaba yadda za a amfani da I shine I like rice, ma'ana ni ina son shinkafa, ma'ana ina son shinkafa a taƙaice. Sai kalma ta gaba. Kalma ta gaba ita ce am. Am yana nufin ina. Baya aiki shi kaɗai, dole sai ka haɗa shi da wani abun. Ka fassara shi kaɗai ba zai yiwu da sauƙi ba, amma in ka haɗa shi da wasu zai yi sauƙi. A nan idan na ce I am, ma'ana idan na ce I am, ma'ana in na ɗauki amfani da am sai na ce I am happy, ma'ana ina cikin farin ciki. Nan kuma na ce I am at home, ma'ana ina nufin ni ina gida. At yana nufin gida, home yana nufin, ok, at yana nufin a, home yana nufin gida. Shi wannan kalma ta am ba zai yi kai amfani da shi shi kaɗai ba kamar da na faɗa. Sannan kuma duk lokacin da ka gan shi, ka tabbata ka yi amfani da I a kusa da shi. Baya aiki sai da I. Kalma ta gaba ita ce kalma an. A baya, ko kuma in ce a kalmar farko, mun yi bayani akan cewa a yana nufin guda. To idan kana so ka yi amfani da shi a matsayin guda ɗin, to ka tabbata kalmar za ta biyo shi a gaba kalma ce da ba an fara ta da wasali ba. Wasali su ne akwai A, akwai E, akwai E, ko kuma su manya, akwai A, akwai E, akwai I, akwai O, akwai U. Muddin kana so ka yi magana kuma ka nuna cewa kana so ka yi amfani da A, ka tabbata babu ɗaya daga cikin wannan a matsayin kalmar da take gaban wannan A ɗin. Idan akwai ɗaya daga cikin waɗannan, to ka yi amfani da wannan an ɗin, ita ce za su zo daidai da waɗannan masu wasula. To idan kalma ta fara da wasula, ka tabbata ka yi amfani ne da an maimakon a, amma duk abin da suke nufi ɗaya ne, ma'ana guda. To yanzu a nan na ce "He ate an apple." Za ka gane cewa na sa an a nan dalili da a ne aka fara da shi a nan. Shi zan ce "He ate an apple." Da a ce nan M ne, kaman misali mango, zan zo in ce "He ate a mango." Sai nan kuma misali na gaba shine "She ate an orange", ma'ana ta sha lemo. Sai misali na gaba, ok, "She has an orange", ma'ana tana da lemo, tana da lemo. Has na nufin have ne a mana third person singular, kamar da dai muka sha bayani a darussanmu na first step da second step. Misali na gaba shine as. Wannan kalmar na nufin as. Idan aka ce as, ana nufin kamar ko kuma a matsayin. To idan muka sa a jimla, a misali na farko muka ce "She works as a nurse", ma'ana tana aiki ne a matsayin nurse, ma'ana malamar likita, malamar asibiti, sorry, malamar asibiti. To misali na gaba shine, ok, in muka duba a nan tukuna, wannan as ɗin ya yi aiki a matsayin, ma'ana tana aiki, sai as ɗin ne ya ce a matsayin, sai aka ce a nurse, ma'ana malamar asibiti. Idan muka je misali na gaba, misali na gaba in mun duba an ce "He sings as well as his brother", ma'ana ya iya waƙa ko kuma yana waƙa kamar yadda ɗan uwansa yake yi. To don haka a nan as ya yi aiki a matsayin cewa kamar. So he sing as well, ma'ana ya yi aiki da kyau, as his brother, ma'ana yana waƙa da kyau, shine he sings as well, yana waƙa da kyau kamar ɗan uwansa, as his brother, kamar ɗan uwansa, ko kuma ka ce shi yana aiki ne kamar yadda ɗan yana waƙa ne kamar yadda ɗan uwansa yake waƙa. Misali na gaba shine at. Idan aka ce at, ana nufin daidai wurin, kamar kana so ka nuna misali wani abu yana nan kamar haka, kana so ka ce daidai wannan mataki, so za ka ce at. So a nan za mu ce a misali mu na farko shine "We are at school", ma'ana muna makaranta, ma'ana muna daidai makaranta, shine we are at school. Kana iya cewa kana cikin makarantan ka ce we are at school, ko kuma kana kusa dai da makarantan ka ce we are at school. Abin da yake nufi kawai wurin da kake yanzu, ma'ana ɓangaren inda kake yanzu shine a makarantan. Yana da matuƙar wahala mutum ya bambance tsakanin in school da at school, sai dai za mu yi bayanin shi a darussan masu zuwa. Meet. Meet me at the gate, ma'ana mu haɗu, ma'ana ka same ni, shine meet me. Meet me at the gate, ma'ana same ni a gate ɗin, ma'ana a ƙofar. To sai misali na gaba shine be. Idan aka ce be, ana nufin kasance ko kuma ka zama. Idan na ce be, idan na ce "Please be quiet", ma'ana da Allah ka yi shiru ko kuma kasance ko kuma yi shiru, shine please be quiet, don Allah ka yi shiru. Misali na gaba ko kuma jimla ta gaba ita ce "I want to be a doctor", ma'ana ina so in kasance likita, ma'ana ina so in zama likita a taƙaice.
Be na nufin kasancewa. Sai kalma ta gaba ita ce by. Idan aka ce by, ana nufin kusa da. Idan na ce "Sit by me", ina nufin zauna kusa da ni, gefe na. Misali na gaba shine the book was written by him. Ai littafin an rubuta, shi ne ya rubuta. Ma'ana littafin nan fa shi ne ya rubuta ta. To a nan by ya ɗauki wani ma'anan daban. Ma'ana a nan aka ce by him, ma'ana daga shi ne ko kuma daga ɓangaren shi ne. To ana nufin shi ne ya yi. Ma'ana littafin fa shi ne ya rubuta. To a nan mun yi amfani da by da mutum warware wannan. Kamar yadda muka gani a nan, waɗannan kalamai ne da suke ɗaukan ma'anoni wurare daban-daban, sannan kuma ana amfani da su sosai. Don haka a darussanmu masu zuwa za ka ga inda aka amfani da waɗannan sosai domin isar da wasu saƙonnin waɗanda in mun zo kansu za mu yi muku bayanin ma'anonin irin waɗannan kalamai da muke yawan maimaita su. Misali na gaba shine kamar haka. Do. Idan aka ce do, ana nufin yi, ba ya tsaya iya nan ba. Akwai ma'anonin do da yawa, amma za mu ɗauki kaɗan waɗanda aka fi amfani da su da mutum fassara. Idan aka ce "Do your work", ana nufin yi aikinka. Yi shine do. Yi aikinka shine do your work. Ma'ana yi aikinka. You a nan ana nufin kai, amma da aka sa your ana nufin naka. Misali na gaba ko kuma jimla ta gaba ita ce I do my homework daily. Ni ina yin aikin gida kullum. Idan aka ce aikin gida a nan, wasu lokutan ana nufin kamar yawanci ma da ana nufin kamar ɗalibi ya je makaranta, malami ya ce, "To in ka je gida ka rubuto mana kaza da kaza da kaza, gobe ka kawo." Wannan shine ake gayawa homework. Bari mu je kalma ta gaba, ita ce go. Idan aka ce go, ana nufin tafi ko kuma je. Misali, je gida shine aka ce "Go home now." Je gida yanzu. Home ana nufin gida. Sai kuma jimla ta gaba ita ce we go to school. Ma'ana muna zuwa makaranta. We go to school. Muna zuwa makaranta. Zan iya ƙara cewa every day. Ma'ana we go to school every day. Muna zuwa makaranta kowace rana. Sai misali na gaba ko kuma kalma ta gaba ita ce he. He yana nufin shi, ma'ana shi. Akwai su, akwai shi, ma'ana shi ne ya zo. Shi ne in ka je za ka bawa. Duka waɗannan shi ɗin ana nufin ma'ana wani mutum ɗin da baya nan. Misali na farko da suka bayar a nan shine he is tall, ma'ana ai shi ɗin dogo ne. Na gaba shine he is reading, yana karatu. Sai misali na gaba shine if. Wannan if ɗin yana nufin in. Duk lokacin da kaga if, ko kuma yawancin kaga if, ana magana ne akan in kawai. In na zo, in ka koma, in ya dawo, in ka gamsu, waye waye, duka wa'innan in za ka amfani da wannan if ɗin. So don haka a nan idan muka ce if it rains, muna nufin idan har an yi misali ruwa, ma'ana idan an yi ruwa. If it rains, idan an yi ruwa, stay inside, ka tsaya ɗaka, shine stay inside, kada ka fita, ma'ana ka tsaya ciki, ka tsaya cikin gida ko cikin ɗaki. Sai misali na gaba ko kuma jimla ta gaba ta ce call me if you come. Kira ni in ka zo, in ka zo ka kira ni, shine call me if you come. Misali na gaba ko kuma kalma ta gaba ita ce in. Idan aka ce in, ana nufin ciki. Don haka idan na ce the key is in the box, ma'ana fa key ɗin nan yana cikin box, na nufin kwali, akwati, duka shine box. Misali na gaba ko jimla ta gaba ita ce she lives in Abuja. Tana zaune a Abuja. Cikin Abuja shine in Abuja. Misali na gaba shine is. Is ana amfani da shi ne wurare Na third person singular. Third person singular akwai he, akwai she, akwai it. Waɗannan duk lokacin da ka gansu ana amfani da he. Duk lokacin da ka ga he is ɗin nan, to dole ana ƙoƙarin bayani akan ɗaya daga cikin waɗannan ne. Shi yasa ba za ka gan shi ba ba tare da ka ga ko she ɗin da aka sa a nan, ko kuma he, ko kuma wani abun da ya kama da su ba. So don haka third person singular sun ne suke aiki da is. Is yana nufin yana ko tana idan da she aka yi kenan, ko abun yana idan da it aka yi. To ana idan muka ce "She is happy", muna nufin tana cikin farin ciki. Nan muka ce "The food is hot", ma'ana abincin na da zafi. Is ɗin nan anan ya aiki ne akan e, dalili da abinci nan wani abu ne wanda ba shi da rai, da a cikin Turanci ake amfani da it gurin yin magana a kansa. Sai kalma ta gaba. Kalma ta gaba ita ce it. Idan aka ce it, ɗaya ne daga cikin third person singular wanda muka ce yana nufin abu ne marar rai. Sannan ana amfani da shi kuma a nuna wani yanayi, kamar nan aka ce "It is raining", ruwa ake. Wannan it din a nan ya aiki kamar a ce wani yanayi ko kuma wani abu da kake so ka, misali in ka ce ruwan sama, in aka ce waye ne ruwan sama, kaga ruwan sama dai ba mutum ba ne. So muna amfani da it, ko kuma a Turanci ana amfani da it gurin yin bayani akan wannan. Kalma ta gaba, ko kuma misali na gaba, shine "It is my book", ma'ana wannan fa littafi na ne. It a nan yana nufin fa wannan ɗin nan, wato wani abu ne kenan. Ai ba an ce mutum ba, kuma ba an ce ana ƙoƙari dai a nuna wani abu ne marar rai, shi yasa aka ce "It is my book". Idan ka ce "He is my book", ma'ana ka ce mutumin fa littafi na ne, kaga bai yi daidai ba. Za ka ce "It is my book", ma'ana wannan littafi na ne. Misali na gaba shine me. Idan aka ce me, ana nufin ni. Ɗazu mun ce I na nufin ni, yanzu kuma mun ce me na nufin ni. Wannan mun yi bayani shi sosai a cikin darasi da muka kira shi da suna subjective case and objective case. Idan aka ce me a nan, I a nan, ana nufin ni karan kaina idan zan yi magana, amma ana sa wannan kalma ɗin a farkon jimla. Idan kuma kana so ka kare a cikin ƙarshen jimla, za ka yi aiki ne da me. Kamar dai in ce maka ni da na. Idan na ce ni na bashi kuɗi, ko kuma yanzu kaga ni ana na nufin ni. Nan kuma sai na zo na ce ai wannan abuna ne. Na a nan kuma yana nufin ni, abuna, abuna. Nan kuma na ce ni na bashi kuɗi. Don haka ni na nufin ni kaina, na shi ma yana nufin ni ɗin har yanzu, amma ni na aiki a farkon jimla, na kuma na aiki a ƙarshen jimla. Wannan kana so ka fahimta da kyau, kaga darasinmu da muka sa masa suna a subjective and objective case. Misali na gaba shine my. Idan aka ce my, na nufin mallaka na. Da muka ce I yana nufin ni, me shi ma na nufin ni, amma my a nan yana nufin mallakan kaina, ma'ana ni na mallake shi. Kamar yadda aka ce yours yana nufin naka, kamar yadda aka ce kuma theirs, aka ce hers da sauransu. Aka ce "This is my bag", wannan fa jakata ce. Na gaba shine my father, mahaifina, is here, yana nan. So abin da ake nufi a nan, my na nufin nawa. Don haka mun ce my father yana nufin mahaifina, my bag na nufin jakata. Kalma ta gaba ita ce kamar haka: no. Idan aka ce no, ana nufin a'a, sam sam. To don haka idan muka ce no, na nufin a'a, I cannot, ba zan iya ba. Kamar ka ce a'a, ba zan iya ba, shine "No, I cannot". Sai nan muka ce "There is no water", babu ruwa. There is no water, babu ruwa, mana a can. Waɗannan su ne kalaman da muka zo muku da su a yau. Kalamai ne guda 20 waɗanda inda har ka san ma'anansu ko kuma ka bi darasin nan da kyau, za ka ƙare ne da kalamai guda a 20 waɗanda za ka riƙa jujjuyawa da su, kuma za su zama mana foundation akan darussan ko kuma ce wasu kalaman da za mu zo mu lissafo a gaba. Idan har ka fahimci darasin nan, ka yi mana like, ka yi comment, sannan ka yi subscribing, ka buɗe notification domin ka riƙa samun darussanmu idan mun yi sabbi. Idan kana so ka ga waɗannan darussa, har kullum za ka same su ne a My New Science School a YouTube. Daga nan za ka je playlist mai suna My Dictionary. A wannan My Dictionary za ka samu dukkan darussan nan da muka yi daga na farko har ƙarshe. Kada ka manta a yi mana like, a yi subscribing. Idan kuma kana so ka joining WhatsApp group namu, kana iya amfani da number waya kamar haka: 081 28 14 18 16. Kai mana magana ta WhatsApp. Mun gode sosai. My New Science School har.